Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun fara yajin aiki a duk faɗin ƙasar har sai abin da hali ya yi, bayan da suka kasa cimma matsaya da gwamnati akan batun ƙarin albashi. Ƙungiyoyin na so ne gwamnati ta ƙara yawan albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikata daga dala 50 a wata zuwa ƙalla dala 125. Ko da yake yawancin ma'aikatun gwamnati sun rufe, harkokin kasuwanci da dama sun ci gaba da gudana. Gade Isa Khali da ƙarin bayani daga Abuja.
To ƙungiyoyin ƙwadagon da sun kira wannan yajin aiki na gama gari ne a faɗin Najeriya kuma na sai abin da hali ya yi, bayan da suka ce gwamnati ta ƙi amsa buƙatunsu na ƙarin albashi, kuma sun yi ta ƙoƙarin tattaunawa, amma a cewar su gwamnatin ba da gaske take yi ba. Kuma tuni wannan yajin aiki ya soma tasiri a ma'aikatun gwamnati kamar nan sakatariyar gwamnatin tarayya, inda galibin ma'aikatu na gwamnatin tarayya suke a birnin Abuja. Sannan makarantu da dama su ma a sassa daban-daban na Najeriya, wato makarantun gwamnati, rahotanni na cewa ba su buɗe ba, su ma bankuna da yawan su ba sa aiki, yayin da waɗanda ke gudanar da harkokinsu a irin waɗannan wurare suke bayyana cewa tuni yajin aikin ya soma yi masu raɗaɗi. Kuma hukumomi suna cewa a shirye suke domin su tattauna da 'yan kwadago, amma 'yan kwadagon na cewa ba da gaske hukumomin suke yi ba. Su dai 'yan kwadago a Najeriya suna so ne a ƙara musu albashi mafi ƙanƙanta daga naira 18,000 a halin yanzu zuwa naira 56,000, wanda suka ce hakan ya zama wajibi saboda yadda rayuwa take daɗa tsada a Najeriya. To amma wasu 'yan Najeriya na ganin kasancewar adadin ma'aikata a ƙasar bai kai komi ban aka kwatanta da yawan jama'ar ƙasar. Idan aka yi ƙarin albashi za a samu hauhawar farashin kayayyaki a kasuwanni, don haka abin zai iya shafar mutane da dama. Amma dai shugabannin kwadago na cewa ba haka lamarin yake ba, ƙarin zai amfani jama'ar Najeriya ne baki ɗaya. Kuma wannan ba shine karon farko da ƙungiyoyin kwadago ke yajin aiki a Najeriya ba. Abin da dai za a zuba ido a gani shine yadda ɓangaren kwadagon da kuma ɓangaren gwamnati za su kawo ƙarshen wannan takaddama wadda tuni ta soma yin raɗaɗi a faɗin Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wasu iyaye mata a Kenya da suka haifi yara da masu tawaya sun ce suna fuskantar matsin lamba don kashe jariransu masu naƙasa. Ƙungiyar agaji ta Disability Rights International ta yi hira da mata 90 waɗanda suka samu kansu a irin wannan hali. Sun ce iyalansu da al'umma na kyamarsu saboda ana ɗauka cewa yara masu naƙasa na iya sa wani bala'i ya faɗa musu. Gade Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Rayuwar Meshak Kipchumba tana da wahala, ko da kuwa yana samun kulawar da ta dace. An haife shi a wani ƙauye a Kenya inda ake danganta na ƙasa da la'ana. Idan da wasu 'yan uwansa sun samu abin da suke so, to da tun yana jariri aka kashe shi.
Akaniambia hapana, huyu mtoto anakupotezea muda, afadhali umuue, na vile utamuua ukate betri, ukishakata betri uchukue ile makaa ya.
In ji Florence, wata ƙawarta ta karɓe ta bayan an kore ta daga gidansu. To amma bayan sati 3 sai ta ce ta sa wa ɗan nata guba a abinci, sai ta ƙi, daga nan kuma ta bar gidanta. To amma ba ita kaɗai ke cikin irin wannan halin ba. Mata da yawa a karkarar Kenya sun ce ana matsa musu ƙaimin su kashe yaransu na ƙasassu. Abu ne da aka daɗe ana yi.
A da ana barin yaron ya mutu saboda ana ganin cewa ba zai yi rayuwa kamar kowa ba. Za a bar shi a waje ba abinci har yunwa ta hallaka shi, kuma ba za a binne shi ba.
Ba kullum ne waɗanda suka bijirewa wannan al'adar ke zama da yaran ba. Suna kai su gidajen kula da yara irin su Compassionate Hands a Nairobi.
Da farko na so ne in yi renon yara da rana, to a cikin mako ɗaya sai muka sami yara 11 da aka yi watsi da su. A cikin wata ɗaya yawan nasu ya kai 30.
A kowane wata, Florence na haɗuwa da sauran matan da suka shiga hali irin nata, kamar Lydia, wadda aka ba shawarar ta sassoka allurai a gaɓar hannun ɗanta don ya mutu sannu a hankali ba tare da kowa ya sani ba. Matan na ci gaba da ƙarfafa wa junansu gwiwa a yankin da wasu ba sa ƙaunar ganin yaran nasu na ƙasassu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An killace ma'aikatan kiwon lafiya da dama da ke taimakawa a yaƙi da cutar Ebola a birnin Beni na gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Duk da kiraye-kirayen da aka yi na a bari su ci gaba da aikinsu, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai haɗarin gaske su yi hakan. Jiya an yi mummunar zanga-zanga a birnin tare da yin kiran a kawo ƙarshen rikici a yankin. An sami kamfanin jiragen ƙasa na Kamaru da wasu manyan jami'ai 11 da laifin haddasa kisa ba da gangan ba.
A wani haɗarin jirgin ƙasa da ya janyo mutuwar mutane 79 shekaru 2 da suka wuce. Jami'an sun haɗa da tsohon shugaban kamfanin na Camrail Didier Van den Bon, wanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin watanni 6. Camrail dai ya ce zai ɗaukaka ƙara. Alƙalin da shugaba Trump ya ba da sunansa domin zama a kotun kolin ƙasar, Brett Kavanaugh, ya ce zarge-zargen da aka yi mishi na cin zarafin wasu mata sun ɓata mishi suna da na iyalansa. Ya furta hakan ne a gaban wani kwamitin Majalisar Dattawan Amurka da ke zaman jin bahasin zarge-zargen, waɗanda ƙarara ya musanta. Tun farko ɗaya daga cikin matan ta ba da bahasi a gaban kwamitin. Sharar roba ko leda tana ƙara zama wata babbar matsala a India, ƙasa ta biyu a duniya a yawan al'umma. Matsalar ta fi ƙamari ne a lokacin damina saboda sharar na toshe magudanan ruwa, abin da ke janyo ambaliyar ruwa. Sai dai yanzu 'yan kasuwa a birnin Hyderabad sun samu wata hanya ta sarrafa sharar ta roba domin amfani da ita a fannoni daban-daban da suka hada da gini. Gadin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Wannan gida a birnin Hyderabad na kudancin India ba irin wanda aka saba yi da bulo da siminti ne ba. Waɗannan bangaye da tagogi an yi su ne da robar da za a iya sake sarrafawa. Tan 2.5 na robar da aka tsinta aka yi amfani da ita domin gina shi. Wannan rufin kaɗai ya ƙunshi jakunan leda miliyan 5.
Wannan gida na da ɗakin kwana da na girki. Na ji daɗi cewa da sharar roba aka yi shi, ba kamar gidan bulo ba, baya yin zafi lokacin bazara.
Shekara ɗaya da ta wuce Prashant Lingam ya ƙirƙiro wannan dabara ta samar da gida mai sauƙi kuma wanda baya cutar da muhalli. Ya biya masu tsintar shara su rarrabe masa sharar roba a nan.
In ta share roba ko leda babbar sana'a ce, ba za a daina amfani da roba ba, don haka in ma dai ka sake sarrafa ta ko kuma ta tafi bola.
To amma wani ƙalubale ne a gamsar da masu saye. Wannan gida da aka yi da roba ya fi gida na siminti tsada da kashi 25 cikin 100. Sai dai Prashant ya samu ƙarin nasara ne da tayil da ake shimfiɗawa kan titi. Ƙaramar hukumar Hyderabad na amfani da tayil ɗin don shimfiɗawa a hanyoyin matafiya ƙasa. Ana yin kowane tayil da jakunan leda 600 kuma bai kai dala 1 ba. Kuma zai iya zama wata maslaha ga matsalar roba ko leda da India ke fuskanta. Farashan na fatan matuƙar buƙatar su za ta taimaka masa mayar da bolarsa zuwa zinare.